Mahimman tsare-tsaren ayyuka daban-daban ne da suka shafi neman samun hanyar gina wannan ƙasa ta Nijar da suka haɗa da fannin tattalin tsaro, fannin tattalin arziki, fannin tattalin ilimi da samun wadataccen cimaka da dai sauran buƙatu na al'ummar ƙasar Nijar. Suka ƙumshi wato irin bayanan da Firaminista Ali Lamine Zeine ya ba da a jiya a gaban manema labarai, waɗanda waɗannan manyan bururruka ne waɗanda shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya saka wa gaba. Wannan taron manema labarai na Firaminista ya zo dab da lokacin da ake shirin bikin cikon shekara ɗaya da hawa kan karagar mulkin wato Abdulrahman Tchiani a Nijar. Ga ta bakin Firaminista Ali Lamine Zeine.
Tun yau wata 12 akwai ayyuka da ake yi ƙarƙashin shugaban ƙasa Janar Tchiani da goyon baya na al'umma da aka samu da kuma addu'o'i da ake yi ake gani a ƙasa da sarakanmu da malamanmu da duk wanda suka tashi suka yi tsayin daka suke kawo goyon bayansu a bisa wannan tafarki inda muka sa gaba. To a bisa shi ne ya cancanta mu ba ku ɗan kaɗan daga cikin wato tsakura muku hanyoyin da ya kamata a bi mu fita daga cikin wannan ƙangin. Na farko shine kwanciyar hankali da lafiya da zaman lafiya a ƙasa. Na biyu shine aiki da ya cancanta a yi a kiyaye duk wasu abubuwa da za su kai mu da ciki da kayan al'umma. Almundahana da su wasu alƙaloli da aka gani a can baya, Allah ya taimake mu mu maida su can gefe a yi aiki tsakani da Allah. Na uku shine ayyuka bisa da abin da ya shahi arziki na cikin ƙasa. Mu yi aikinmu da kanmu tunda Allah ya ba mu arziki ba kaɗan ba. Na huɗu shine kuma abin da ya cancanta da kyautata rayuwa ta al'umma, shine lafiyarsu, shine makarantu na 'ya'yansu, shine kwanciyar hankalinsu. To kaji a taƙaice dai shine muka ɗan gabatar saboda al'umma su gane tun yau kusan wata 12 aikin da ake yi bisa wannan tafarkin ne inda shugaban ƙasa da mataimakinsa suka sa muke.
Ma'abota kallon fina-finan Hausa da fassarar wato fina-finan Indiya, ko kun san fitaccen jarumin nan mai fassarar fina-finan Indiya da harshen Hausa na kamfanin Algaita na Najeriya, cewa da Sadiq Salihu Abubakar, ya yake gabatar da aikinsa? A wata ziyarar aiki da ya taɓa kawo wannan gida Nijar kan zaman taro muhimmi na zaman tattaunawa akan harkar inganta harkokin ilimi na harkar sarrafa fina-finan Hausa da ya kawo nan gida Nijar, mun yi ƙoƙarin jin ta bakinsa yadda ke tafiyar da wannan aiki nasa.
Eh to, magana ta gaskiya kusan babu yanda abun baya zuwa ma. In na kalli fim na ga cewa akwai mutane da yawa ciki, to nakan ƙaro wasu mutane wanda za mu yi aiki da su, in ce to kai ga murya da nake so kai min, tunda gaskiya mutane za su ɗauka cewa kaman abu na magana, tunda ai magana ce kawai mutum zai ce ai kowa ma yana iya yi. To amma sai an zo an ɗora ka kan aikin zaka ga cewa ba wai abu ne mai sauƙi ba, ko ba abu ne wanda kawai zaka yi bacci ka tashi ka ji ka iya shi ba. Abu ne wanda sai ka koye shi kuma sai ka ƙware akan shi. To amma akwai fina-finan da za ka ga cewa babu mutane da yawa. To abin da bai wuce wasu adadin muryoyi ba, ni kaɗai ina iya zama na yi fim, kaga fim daga farko har ƙarshe duka muryoyi na ne, amma ba lalle mutum ya ji ya gane cewa wannan wanda ya wannan murya shi ya wancan muryar ba. To amma kuma akwai fina-finai, ba wai duka ba, ban so na faɗi maganar da ba haka ba. Akwai wasu fina-finai wanda za ka ga mutane da yawa sun yawa ciki, dole sai na ƙaro wasu in ce to ku yi min murya kaza da kaza da kaza. To kaga na farko akwai murya ta wacce nake magana da ita kamar yanzu wannan maganar. Yawanci ina muryoyin a kamar aktoci haka, kamar misali jaruman cikin fim. Ka gane, misali kamar a ce kai duk abin da kuke yi na sani, domin kuna koya wa yaran wannan unguwa shaye-shaye. Muddin na je na dawo na sake ganin ku a nan gurin, to fa jikinku zai gaya muku za ku sha suburbuɗa. To ka ji wannan muryar ta. Akwai kuma muryar da nake yi wa irin dattijo haka, kuma musamman dattijo mai abin dariya.
Yanzu tsakani da Allah abin da kai ya dace kenan. Na zo ɗakin ka ina kwankwasa maka ƙofa amma ba za ka amsa min ba. Haba da Allah. To shikenan, rayuwa ce. Tun da kai ma kai mun, kai ma za a yi maka.
To ka ji murya ta biyu. Murya ta uku nakan yi murya ta shi ma kamar dattijo, shi ma mai ban dariya, wanda mutane da yawa za ka ji suna cewa suna kiran shi Kwarkwar Sino. Za ka ji ya ce
Salamu alaikum. To ni abin da nake son gaya muku shine ko da yaushe in ka tashi kafin ka yi komai ka kurkure bakinka, sannan kuma ka nemi shayi ka sha, domin hakan yana sanyaya maka ƙirjinka. To za ku ji mamakin cewa wanya za a yi ka sha ruwan zafi kuma ya sanyaya maka ƙirji?
To amma dai magana ta gaskiya ita ce, ka san ko da yaushe akwai abin da ake kira tension yakan taru a cikin zuciya. To amma idan ka samu ruwan zafi ka sha, musamman ka sa kafe ne ake cewa, ni Nijar na ji suna cewa kafe.
To kaga yanzu misali kamar wannan. Sannan akwai muryar kamar irin 'yan daba ɗin nan, wanda zaka ji ya ce, "Kai, duk abin da kuke yi na ji labari, har wai ni yau ne za a ci wa amana. To billahi allazi la ilaha illa huwa za ku sha su burbuɗa."
Sadiq Salihu Abubakar, fitaccen jarumin fassarar fina-finan Indiya da harshen Hausa na kamfanin Algaita Najeriya kenan kuka saurara. To yanzu kuma sai a gyara zama domin kuma nima zan suburbuɗo muku labaru na jaridun